A ƙoƙarin da take na daɗa faɗaɗa birnin Maiduguri da kuma daɗa marayantar da shi, gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar, Farfesa Babagana Umara Zulum, ta tsaga taswirar kadadar filaye tare da buɗe shafin da za a cike na ƙa'idar mallakar shi a yanar gizo. Babban sakataren hukumar BOGIS, Injiniya Adam Bukar Bababe, shi ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai da ya yi kan batun.
Ba a samu expansion kamar yadda aka samu a wannan zamanin mai girma gwamna Injiniya Professor Babagana Umara Zulum ba. To sai aka ga akwai bukatan cewa sai an bunƙasa faɗin Maiduguri. Ta yaya za a bunƙasa ta? A gane akan cewa akwai wuraren da mutane yanzu ba za su iya zama ba. Akwai mutane wuraren da yanzu a cunkuse suke. In ba an faɗaɗa ƙasan ba, in ba an bubbuɗe wuraren ba, mutane ba za su iya gine-ginen su ba.
Injiniya Adam Bababe ya ƙara da cewa wannan wani ɓangare ne da ke nuni da irin ci gaban da ake samu ta fuskar zaman lafiya a jihar, wacce ke maƙwabtaka da wasu ƙasashen nahiyar Afirka.
Wannan zai nuna maka akan cewa masu saka hannun jari yanzu ma kafin ma mu fara wayannan abubuwan da dama sun zo. Masu yin gidaje wanda za su yi gidajen jama'a, muhallin jama'a, kamfanoni kamar bakwai sun zo. Kamfanoni kuma daban-daban daban-daban 13 sun zo.
Haka zalika, sakataren na hukumar BOGIS ya ce gwamnati ta bi tsarin da ya dace wanda waɗanda za su mallaki waɗannan filaye za su yi amfani da shi, sannan ba za su yi wa abin riƙon sakainar kashi ba.
Gwamnati akwai yadda take abubuwanta. A da gwamnati ta yi irin abin da kake faɗan. A yanka layout a ba wa mutane. Za a ba mutane, wani ba zai gina ba. Wani zai je sa katanga ya zanna. Daga 1976 zuwa zuwan BOGIS, matsalolin da muka samu tun 2020 da BOGIS ya zo, tun da na zo, this is the first layout da muka yi officially muna distributing. Tun da na zo, tun da management ɗin nan ta zo, gyara muke yi.
Maiduguri dai shi ne birni mafi girma, yawan jama'a da kuma hada-hadar yau da kullum a yankin Arewa maso gabashin Najeriya baki ɗaya. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.